Kurman allo.
Ban iya ƙarya ko ƙaryar arziki ba, amma zan yi daidai abin da Allah ya sa na ga zan iya. Ba dan ba ni da shi ba ko kuma ba dan ina da shi ba. Wannan shi ne doron abin da na ɗauka wa rayuwata. Wato ita rayuwa in za ka yi soyayya ka yi tsakani da Allah. Kuma so baya taɓa tabbata sai da amana. Idan da amana za a samu kwanciyar hankali.
Haka ne.
Idan ba amana to ba za a taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ya, bismillah.
Ka san babban burina ba zai wuce ko da yaushe in gan mu mun zama mata da miji muna zama na aure kamar yadda manzon Allah ya tanadar mana ba. Ni a nawa tunani ba wani ɗa namiji da zai zo min da maganar dukiya ko wani abu yana tunanin zai samu soyayya ta, ba zai samu ba. Soyayya ta kai na miƙa mawa, kuɗi ba zai taɓa ɗauka na in ba mu wani soyayyar ka ba. Kuma abin da nake so ka gane shi soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa, in za ka so mutum ka so shi don Allah, idan kuma za ka ƙi shi ka ƙi shi don Allah. Wannan hadisi ne ingantacce. Shi yasa ba na tunanin akwai wanda zai iya zuwa ya samu space a zuciyata.
A gaskiya na ji daɗin wannan magana taki. Hankali na ya ƙara kwanciya. Wannan ya sa zan ƙara zage dantse don ganin cewa hakan mu ta cimma ruwa. Ina ganin gwara mu tashi ki tafi gida, kar lokaci ya ƙure iyaye rai ya ɓaci. Kun ga ba za mu so ransu ya ɓaci ba ko ba haka ba?
Haka ne. Ka san duk iyaye ɗa na gari burinsa ya faranta ma iyayensa. Ya kamata mu je saboda mun daɗe da fitowa.
Dama a tun da wuri duk ɗan ƙwarai bai son ya ɓata wa iyayensa rai. Ma biyan manzo.
An san ki na hidimtu, ki so ni dan na yantu.
Da san ka na amintu, gare ka zan kaɗaitu.
Idan kin amince ya aure ni so zami, dannin zuciya ta ni ke ta yi ra'ayi.
So ni dan na 'yantu.
Da san ka na amintu, gare ka zan kaɗaitu.
An san ki na dake, san ki nake na tsaya tsaye. Na taho gare ki ganin gaban ki babu zagaye. Zana bayyano miki sirrin da ke zuci kai tsaye. Babu ɓoye ɓoye, an san ki na yi maye. Bani yin hawaye ya tunda na same ki na wadatu.
Ko cikin duhu idan na zo zana fidda kai, ko cikin duhu hasken ka zan gani na san da kai, ko so ma na jin muryar ka za ta sa na daga kai, jarumin sadaukai ko kusan rikin sarakai, a san ka ne batan kai na rikice ni kar na zautu.
An san ki na hidimtu.
Gare ka zan kaɗaitu.
Muryar ki idan na ji sai na ji na rikirkice.
Ni ko magana ta yanzu irin ta kace.
Aikin ni iya hira ki na magana a tsaftace.
Hirar da muka yi da kai jiya duk na haddace.
An san ki na hidimtu. Ki so ni dan na 'yantu.
Da san ka na amintu,
Hayyaya, hayyaya, hayyaya,
gare ka zan kaɗaitu.
hayyaya, hayyaya.
Kin ji abin da ya kawo.
To, na ji zancen ku, sai dai kuma abin kamar wuya ka tirsasa mutum akan abin da bai yi niyya ba.
To, Hajiya, da yake ba da ba mun zo ba ne da a tursasa.
Haka.
Magana ce ta a yi taimako kuma mu yaba. Wannan gaskiya.
A'a, ni fa ban fahimci maganar ku ba, kusan in ce kurman baƙi kuke min mai wuyar fassara. Eh, ina so a yi min dalla-dalla 'yar Allah.
To,
Kin san Hausawa suna cewa shi yaba kyauta tukuici.
tukuci.
Haka ne.
Kuma mu ɗin nan kafin mu zo wajen nan, Hajiya, mun fa san kike ce baki san mu ba.
Haka.
To ki ɗauka yanda duk zuciyarki take da yanda kike haka muke. Saboda haka sabgar nan yin ta za a yi ba biya za mu yi ba, amma akwai tagomashi mai tsoka. Ke dai kin san a wanda zai kalli zubinki ya fara miki zancen 100 mai ta. Magana ake daga 500 abin da ya sama.
A ina.
To yanzu matsalar guda ɗaya yaba kyauta tukwici don kar ku ce ma kun manta yi na ki karɓa. Da sai in ce ku bar kuɗinku in gwada in jarraba in gani ko Allah zai sa a dace.
A'a, a'a, haba, haba Hajiya.
Eh Allah.
Ai abin da muke nema. Ko ba haka ba?
To haka ne. Haka ne, ba a wai mai da hannun kyauta baya.
Yawwa.
Duk abin da kuka bayar ba zai gagara ba. Kuma zan duba.
Ai tsakaninmu ba magana za a duba.
Eh. To.
Magana ce a kina amfani da account ne?
A me zai hana a kawo?
Haba Alhaji. Ka zo nan ka yi magana akan wannan gidan.
Duniyar nan kuma yanzu magana a kawo kuma?
Ai ka san wani lokacin su wasu sun fi son su kai kuɗin su wafa na dala ce.
A canza musu.
To kaga in can ɗin mata da mutum sai a ba da dala.
A'a. Kai dai abin da nake so Hajiya, tunda kin ji bayanin mu kuma kin ji abin da ya kawo mu.
Haka ne. To.
Ba mu san ma mu mai kirawo adadi. Tunda mun san matsayinki. Kuma mun san irin kyautar da ya kamata a ce ita ce shiga tsakanin mu.
Haka ne.
To ba mu buƙatar kiran adadi.
To ba damuwa, ba zai gagara ba.
Eh. Yawwa.
Za a yi.
Yawwa.
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Kar ku damu.
Alhamdulillah.
Eh, ba damuwa.
Wai ya maganar admission ɗin naki ne, Safina? Biki ce min komai ba har yanzu.
Yaya, wallahi daman so nake sai komai ya gama zama ready sai in yi maka magana.
Har yanzu ba kafa sunayen naku ba?
To, na dai ji dai Fatima ta ce wai ina ganin tomorrow za a kakkafe sunayen.
To shi ke. Shi ma a yi sauri a Mira, ki zo ki ci abinci mana.
Anti? Ha? Za ki ci abinci ba?
Wallahi na ƙoshi.
Ah, Safina, ci abinci ina so. Fara ci. Samira, menene sunan wannan abin da kika aikata? So kike sai an zage ni? A ce na gaza na kasa riƙe gidana? Samira, so kike yunwa ta kama ki? Kar ki manta ita kanta yunwa tana da ciwo. Na lura yau tun da garin Allah ya waye, biki ɗauki abincin sa a cikin bakinki da zummar abinci ba. Samira, kina nema ki kashe kanki a banza a wofi akan kishi.
Da a ce zan mutu ban ga ranar ɗaurin aurenka da na fi kowa farin ciki. Tun da har yanzu ka gaza gane damuwa ta. Na ce ka haƙura da auren nan za a raba ni da kai. Na san fa matan yanzu ba tabbas ba ne da su.
Look, Samira, you fail to understand. Maryam ba irin matan da kike tunani ba ne. Maryam tamkar ɗaya take a cikin dubu.
Dama na san za ka ce haka. Na san ba laifin da kake gani dan so ya riga da ya rufe maka ido. Ba ka ganin komanta ba daidai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Maryam, na gaya miki ba irin matan da kike tunani ba. Da kin san inda kike ƙona min rai a wannan hawayen da kike zubarwa, da biki ba.
Ka gode wa Allah, ranka ne kawai yake kuna. Ka mai da ni tamkar gawa wanda ya kira ni a cikin gidan nan sabagin kishi. Akan sabagin kishi sauran kira sun mutu.
Ban san ranar da Samira ta zama haka ba. Ina ta kai iliminta?
Ka ji ta kamar da gaske. Gabaki ɗaya mata halin kuɗi ne. Ke kanki yanzu da zan ce zan ƙara kishiya a gidan nan, wallahi tsalle zaki ta yi, ba zan samu kwanciyar hankali a gidan nan ba. Ai duk halin kuɗi ne.
Allah ya kawo ta lafiya. Menene auren ne? Babban tashin hankali na shine in ji kaje kana barki. Ai idan na gane aure kake so, barin ka zan yi kai. Kuma kishi ai abokiyar zama ce. Wallahi ina marhaba da ita idan ta gare ci.
Haka kuke faɗa daga baya kuma ku gasa mutane.
To, Allah dai mana zaɓi na alkhairi kawai.
Amin yaya.
Shi ne kawai.
Wato ka gane Aminu, ka kwantar da hankalinka. Idan rana ta ɗan yi sanyi zan zo gidan, komai zai daidaita.
Alfarma ɗaya nake nema a gurinka. Da Allah in ka je, ka san hanyar da za ka ɗan shiga ka fita. Domin allura za ta tono garma. Sai ka tafi garin gyaran gira a rasa ido. Kaɗan ka sai da za ka shawo kanta.
Yaya na ko da tsoronta kake ji ne?
A'a. To ai tsoro wajibi ne. Duk abin da zai tayar maka da hankali ya zama dole ka ji tsoronsa. Ni na san halin kayata. Idan abu makamancin wannan ya faru, kin san me take? Sai tsakar dare za ta tashi daga bacci ta ringa gursheƙen kuka, kwana zami ba mu bacci ba. Kin ga ku ai dole hankali na ya tashi, dole in ji tsoron haka.
A'a, sai ka ce a kanta amaryar za ta zauna?
A to, gane mun hanya. Wai an ce da bazazzagi ya karanta Fatiha.
Yanzu dai kawai mu falwala wa Allah komai. Kuma yadda na gaya maka komai in Allah yadda zai daidaita.
Insha Allah.
Allah ya amince.
Aure kamar kai ka gama.
Shi ma kishiya kamar an yi an miki.
Ya kake mu haka?
A'a ya ki to. Ta kai kaga maganar ka tana kan hanya ko? Mata?
Ba a zuga mutum.
Dama wata alfarma ce na zo nema. Kuma an ce wai wata kusan ta fi wata kusan. Akwai ƙanin babanta, wato sirikinka, suna joining venture da kamfaninku, suna ɗaya daga cikin 'yan kwangilolin da suke hulɗa da ku. To kuma akwai wasu takardu na wata kwangila kuma sun ɗan jima ɗan a wurinku. To shine muna magana sai yake gaya min ai gashi gashi. Sai na ce to ai sirikinka ne ma a wurin. Na ce ko na ce wallahi, sai ya ce to ba damuwa. Na ce to bari in ɗauko mayafi na in zo in maka magana.
Wani ƙanin mahaifinta kenan?
Za ka ga sunan shi Alhaji Madu. Alhaji Madu Badariya Trading Company Limited.
Ok. Alhaji Madu wanda suke tare da Alhaji Yusuf kenan?
Eh, shi ƙwarai ƙwarai kuwa. Ka gane shi. To wallahi ka ji abin da yake tafe da ni.
Ai ko ya zo mu tattauna da shi. Kuma ina jin na yi mishi bayani akan wannan maganar distribution ɗin da ake so a bayar. Abin da nake nufi shine mutumin da kamfani ta zauna ta duba ta tace ta ga cewa shi cancanta a bawa, shi za a bawa. Dan mun kai mu ofisoshin da za mu zauna mu yi wannan tacewar.
To daman wai tunanin nawa tunda na ga ga surukantakar da take dangantakar mu tsakanin mu da kai, kuma me zai hana a yi tuwo na mai na? Kawai sa hannu za ka yi. Kaga ko ba komai ai dai an yi wa gida ƙoƙari.
To gaskiyar magana ita ce ba magana alfarma wannan. Babu magana alfarma. Abin da ke faruwa wanda ya cancanta shi za a ɗauka, ba babu magana ruwa ne na kusa da kai ko wani baya kusa da kai. Wannan shine dai magana. Zan koma ciki.
A'a, ban gane fa kamar ba zai samu ba kenan.
Gaskiya da zai samu kai tsaye zan gaya miki zai samu. Eh, sai dai abin da ofis ya zartar shi za a yi.
Mama, kwantar da hankalinki, zan mishi magana.
Haka yake da tauri? Wannan wace irin aƙida gare shi?
Bari in je in same shi.
Naga Najeriya ma gaba ɗaya alfarma ce.
Gaskiya abin da kai mama baka kyauta ba.
Mene mata ban kyauta ba?
Ya za a yi ta zo neman alfarma a wurinka ba za ka yi mata ba?
Ni fa bari in gaya miki wani abu ɗaya. Tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin matar da kullum ba ta da wani abu ta sa a gaba ba illa san abin duniya kamar mahaifiyarki. Kullum burinta a yi abin da ba shi kenan ba, abin da bai kamata ba sai ta tilasta ni lallai sai na amince an yi.
Na shiga damuwa, na shiga ɗimuwa, na shiga damuwa. Me ke faruwa da ni? Su ne damuwar ko ni. Ni tsoron Allah ya sa banni da damuwa koda koda a rai. Matsalata matata, matsalata sirkata, kurman Allah. Kar da ki tauye mini haƙƙina ne, kar da ki sa